Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shiriya. Shirin da muke tare da babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi su rayu akan tafarkin shiriya, wanda da shi ne za mu kasance tsawon awa guda. A karam kallawa, madadin masu sauraro, yau ɗin ma muna ma maraba, barka da shigowa.
Hello Usman, barka kadai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa'a guda tare da malam, inda malam zai dora akan abubuwan da malam yake mana dangane da faɗakar da al'umma su komo kan tafarkin shirya. Na makaram kalla.
To, Malam Usman, makon da ya gabata na raɗawa jawabin da na gabatar suna da cewa wasu daga cikin matsalolin auratayya a wasu al'ummatai na musulunci.
Na'am.
To yau taken ba wannan ba ne. Taken jawabin yau shine ma'adubatul aris wal arusa.
Na'am.
Wato garar ango da amarya.
Gara dai malam ta mata Hausa.
Eh, a'a, yo, ai ka saurara Malam Usman, kai fa wani bi Hausar taka ba daidai take tafiya ba.
Na'am.
Ai ita gara, abinda ake cewa gara, abinda aka tanadar wa wani ko wasu mai daɗi.
Na'am. Na'am.
Shi ne gara. Ba wai abinda ake ɗauka a kai wa amarya ko ango ba. Wannan arowa aka yi aka sa wannan abin suna.
Na'am.
Yawwa.
Gaskiya ne, a karon kallon.
Ma'ana wannan yana nuna cewa ango da amarya idan suka saurari wannan, to kowa zai yagi rabansa. Idan ma wanda yake ganin ya daɗe da yin aure yana da bukata ya saurara, to shi ma ba zai rasa na fince ba.
Na'am.
Yawwa, ba zai rasa na fince ba a cikin wannan abincin mai yawa.
Na'am, gaskiya ne.
Yawwa. To, da farko idan ba a manta ba, akwai bayanin da na yi cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana bayanin mata saboda mu san muhimmancinsu na kusa da na nesa. Bayanin daga lokacin da mutum ya yi aure zuwa har ƙarshen aurensu, idan za a shekara metan ana tare. Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da yake cewa: Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati Allahi yakfurun.
Na'am.
Allah abin da yake cewa anan, Allah fa shine wannan da ya sanya muku matanku daga irinku ne. Ma'ana mace ce, kai namiji ne. Misalin ku kamar ɓaron goro ne, wannan da wannan abu ɗaya ne.
Na'am.
Goro ɗaya ne aka ɓara sai ya zama to ɓare biyu.
Haka ne.
Saboda haka kawai wannan yana hannun dama, wannan yana hannun hagu.
Gaskiya ne.
Bambancin namiji da mace kenan. Kuma wannan idan akwai za a samu wani bambanci mai ma'ana, saboda hikimar Allah ta fito wajen halittar namiji da mace shine.
Na'am.
Kowane an keɓance shi da abin da rayuwa ba za ta yi ba sai da shi.
Na'am.
Namiji an keɓance shi da abin da rayuwar mace ba zai yiwu ba sai da wannan sifar.
Haka ne.
Ita ma mace an keɓance ta da abin da rayuwar namiji ba za ta tafi ba sai da wannan halin. Misali, namiji Allah ya keɓance shi da ƙarfi da ƙarfin hali na jimirin fita ya je ya samu.
Na'am. Haka ne.
Ita ko mace Allah ya bata ƙarfi da jimirin zama guri ɗaya, ta zauna guri ɗaya, ta jira a kawo mata, kuma ta sarrafa abin da aka kawo mata. Kaga maslaha nan, nan ma maslaha. Idan kai ka kawo, za ka iya gyarawa?
Da wahala.
Ita idan ta gyara, za ta iya samowa? To kaga tun daga nan hikima ta fito.
An samu balance.
An samu balance, an samu balance, kowa da aikinsa. Saboda haka har a kullum nake cewa kada miji ya rinka proud, ya dinga takama cewa ai shi ke bayarwa. Eh, kai ke bayarwa, ai an yabe ka.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
Ai kaga Allah ya faɗa ya ce maza su ne masu saitawa ko masu direction ko masu jagoranci ko shugabanci akan mata.
Haka ne.
Me yasa wannan abu? Saboda tsarin da Allah ya bayar na cewa maza su ciyar da dukiyarsu ga mata.
Na'am.
Abin da ya samu Usman, shi dan adam duk inda zai sa dukiyarsa to hankalinsa yana nan.
Haka ne.
Yawwa, wani bawan Allah ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi, wallahi ni fa wani abu yana damuna. Ya ce menene? Ya ce wallahi ba na son mutuwa. Ba ka san mutuwa ba wani, ai lahira za ka tafi. Ce ai ba, ai shine ba na so. Ya ce to ka san abin da za ka yi? Ce a. Ya ce to tura dukiyarka lahira. Sai wanda yawwa, duk inda dukiyarka take sai ka ji kana son gurin.
Riga shi zuwa. Gaskiya ne.
Yawwa. To wannan shine hikimar musulunci da ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba mata sadaki, kyauta ce daga Allah. Kaga ɗan adam inda yake ya ba da kuɗinsa to hankalinsa yana nan kan abu.
To sai ma kuwa.
A nan Malam Usman, ya kamata mai la'akari da cewa Alkur'ani kullum yana koya mana aƙalla abu uku.
Na'am.
Ya koya mana yadda za mu bauta wa Allah, ya koya mana yadda za mu wayan zama duniya da kuma dabara ta zama lahira. Bayan an sanar da mu duniyar, an sanar da mu lahirar, to yadda za ka zauna duniya an koya maka, yadda za ka zauna lahira an koya maka.
Gaskiya ne.
Yawwa. To saboda haka wannan kuɗi da aka ce a bayar ba wai kamar yadda wasu ke cewa ba wai jingar jiki.
Gaskiya ne.
Ka san sadaki haka wasu ke bashi suna, to ba haka bane. A'a, hikimar musulunci inda ka sa kuɗinka to hankalinka zai zamanto a nan gurin.
Gaskiya ne.
Saboda haka za ga shi musulunci gaba ɗayan abin da yake magana in ana aure sadaki.
Na'am.
Saboda me? Sadakin nan in yayi kauri, ita mace za ta samu farcen susa.
Haka.
Amma idan ba a bi ta musulunci ba aka bi ta al'ada, sai musulunci ya ce to shikenan, aje aje al'ada ko aje.
Na'am.
Idan ta fitar ta kai mutane gaci wanda ba za ta iya ba.
Na'am.
Dole wata rana sai an ga gajiyawar al'ada.
Sosai ma kuwa.
To a nan abin da nake so in ci, Malam Usman, Allah da ya ce wallahu ja'alakum min anfusikum azwajan, Allah shi ya tanadar muku mata irin ku. Ma'ana zama da mace ba zai wahala ba sai dai in an kiya.
Na'am.
Sai dai in an kiya. Hakanan ita ma mace zama da miji ba zai mata wahala ba sai in ta kiya.
Kowane ɓangare.
Kowane ɓangare. To mace da Allah ya bata baiwa, jariri bai iya magana ba abin da ya iya in ba kuka ba, ya tashi tsakar dare ya dinga tsala wa mutane kuka.
Gaskiya.
Amma Allah ya bata basira da hankali da tausayi wanda za ta rinka ta taɓa nan, ta lallashi nan, ta lallashi nan, ta bincike nan, har ta gano me yake so.
Gaskiya.
Cikinsa ne ke ciwo, zazzaɓi ne, yunwa ce, bacci ne. Kafin kyafta da bismillah ba a san siddabarin da ta ba sai a ji yaro yana bacci. To wannan ce za ta kasa zama da mai haƙori 30?
Gaskiya ne.
Ai sai dai in ta kiya.
Gaskiya kan malam.
Aha, Malam Usman, sai dai in ta kiya.
Gaskiya nan misalin ba malam ya fito.
To kaga ashe Allah bai haɗin gwarmai ba da ya haɗa miji da mace.
A sosai ma kuwa.
Mace za ta iya zama da miji, namiji ma zai iya zama da mace.
Sai dai in su suka so.
Sai in su suka kiya. Sai dai in su suka kiya. To wannan karatun ya wuce, ya shiga Malam Usman.
Ya shiga malam sosai.
To abu na biyu, Malam Usman, Allah yake cewa kuma waj'ala lakum min azwajikum banina. Allah ya sanya ƴaƴa maza da mata daga matanku. Ya sanya jikoki daga matanku. Kaga kenan tunda daga matarka zaka samu ƴaƴa, kaga ba sai an ce ka san muhimmancinta ba.
Sosai ma kuwa.
Ba sai an ce ka kula da ita ba. Ba sai an ce kai haƙuri da ita ba. Ba sai an ce ka lallashe ta ba.
Gaskiya ne.
Ba sai an ce ka tsara yadda za ku zauna lafiya ba. Saboda ƴaƴanka ai kana ganin su ne kai, su ne bayan baka nan su ne kai.
Gaskiya ne.
Su ne duniyarka, su ne lahirarka. To ga inda daga inda suke fitowa, daga wannan baiwar Allah ce dai matarka.
Gaskiya ne.
Daga nan 'ya'yanka za su fito, daga nan jikokinka za su fito. To ba sai an gaya maka cewa tana da muhimmanci ba.
In dai akwai mutunci.
Da hankali.
Da hankali, Malam Usman, na ko yadda da kai.
Na'am.
Banina wa hafada warzaqakum min at-tayyibat, kuma Allah ya arzurta ku daɗaɗan abubuwa. Malam Usman, ana ƙoƙari a yi wani abu, a yi pretending cewa namiji zai iya yin abin da mace za ta yi, mace za ta iya abin da namiji zai yi. Ba zai yiwu ba.
Duk ikirari.
Za a dai kamanta.
Gaskiya.
Za a dai kamanta.
Haka ne.
Yanzu dan Allah, yadda mace in dai ta yadda ta lamunta, yadda za ta shirya maka abinci mai daɗi, ta zo ta kawo maka, ta zo ta lallame ka, abincin nan a ci shi cikin jin daɗi da walwala. Shi namiji zai iya mata haka?
A ina.
Kaga ba zai iya mata ba.
Ba zai iya ba.
Ille kawai a ce ni zan girka, shi kenan, a girka ga na kenan ki ba. Amma ita in aka yi wani juyin, wallahi tallahi kana cin abincin ana feta maka.
Yayi shine ma yayi. Haka ne.
In ma ta yi wani juyin, wallahi tallahi za a rinka iba ana sa maka a baka. To ba dai daɗin zama ke kawowa ba?
Sosai ma kuwa malam. Gaskiya Gaskiya.
Ka yadda, ka yadda. To duk waɗannan ababen Allah yana nuna mana mina tayyibat, wato daga daɗaɗan abu. A nan, Malam Usman, ya kamata a yi bayanin da ya kamata.
Akramakallah.
Wanda bai da aure, in ka ce bai san daɗin duniya ba, ba kai illa ba.
Gaskiya ne.
To ai abin da ya sa manzo Allah ne ya faɗa. Wata rana ana zaune sai ya ce, "Kai, abin tausayi, abin tausayi." Aka ce, "Manzon Allah, wane ne wannan ya shiga uku?" Ya ce, "Namijin da bai yi aure ba." Yaya?
Gaskiya.
Manzo Allah ya ce, "A bar tausayi, a bar tausayi." Aka ce, "Wace ce wannan?" Manzo Allah ya ce, "Macen da ba ta da miji." Kaga ashe a nan wanda yake da mace, to Allah ya haɗa masa daɗin duniya gwargwadon abin da ya hore masa. Amma idan shi kaɗai ne, shi kenan kawai ga nan sai abin da aka laƙa mai suna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko a ce gwauro, ko a ce tuzuru, ko a ce waye, ko a ga yanan dai shi kansa ya san cikin wahala yake.
Malam, kasu ce kana musu gori ba.
A'a, to hadisi fa nake karanta, Malam Usman. Hadisi fa nake karanta da aya.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
To ai hadisi nake karanta, ba wani abu ba ne na ebo shi daga waje.
Gaskiya ne.
Allah ya ce, "Afa bil batil yu'min?" Yanzu mutane banna ita za su fi so fiye da abin kirki, su zauna ba aure, su rabu da matansu, su yi kace-kace da matansu, su yi ba daɗi da matansu. Shi ne ya fi. Allah ya ce wannan ya kamata a ce a gode wa ni'imar Allah in yayi. Bai kamata a yi wa Allah butulci akan ni'imarsa ba. Kaga a nan ana nuna mana muhimmancin mace, zama da mace.
Na'am.
To Mal Usman, abin da yasa na sa wannan
Eh, Malam Kabu, kai wannan kalmar Butulci.
Wace? Butulci?
Yawa, a harkar auratayya.
Eh to, na yadda da kai, na yadda da kai. Wani bi, Malam Usman, kaga fa kwalwar nan naka tana ja.
Akaram kallahu, akaram kallahu.
In ka faɗi magana sai a yadda. To abin da ke butulci, Malam Usman, mace ce tana gararan ba a gari.
Akaram kallahu. Na'am. Na'am.
Ka gane ko? A gidansu shikenan kawai, kila ko ma tana da ɗaki, sunansa ɗakin yara.
Haka yake.
In kuma namiji ne, shikenan kawai ɗakin yara shi ma. In ma ba a yi sa'a ba, a soro ne a tabarma.
Shi da awaki.
Sai dai da safe a naɗe.
Shi da awaki.
Ko dai ban ce ne, ban ce da awakin wanda, to kaga wala zuwa kake so kana ka gane ko?
Eh.
To bayan wannan kawai sai ka ce ka je ka gani, ka je ka dinga barin abin da zaka iya, ka je yau, ka je gobe, har ka zo kai mata sutura, kai ma aka yi ma sutura.
Gaskiya ne.
Ko ka zo ko ka haɗu.
Na'am.
Kaga a nan kai ka yi mata sutura a cikin 'yan mata ko a cikin mata, ka ce ita ka je ka gani, ita ce gimbiyarka, ita ce kawai ta kowa.
Gaskiya ne.
Kaga ka yi mata sutura ta wannan ɓangaren.
Ba kaɗan ba.
Su kuma iyayen suka ce to shikenan, sun yadda, ba su san ka ba, Allahu alamu, to sun baka yarsu. Kaga a nan an maka sutura.
Ba karama ba.
Kai kuma ka yi sutura. To wanda duk ya kiyaye botsare, to shine ya butulci.
Na'am.
Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, Malam Usman, kai ba za ka iya haifa wa kanka ɗa ba.
Ba zai yi ba.
Ba za ka iya haifa wa kanka jika ba. Ga wacce ta zo ta haifa maka 'ya'ya mata ko 'ya'ya maza ko maza da mata, haka kawai saboda ka taka wani kulli, karanka ya kai tsaiko, kawai ka fitittike ka ce wa jarot.
Ayyazu billahi.
Dan Allah, Malam Usman, wannan ba a yi butulci ba?
Sosai ma kuwa.
To shi kenan, yanzu kalmar butulci dai na gaya maka.
Ta fito, malam.
To sai ka bani mu ci gaba da karatu.
Na'am, akaram kallah.
A nan abin da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, kai da za ka yi aure ko kai aure, Daɗa sabon aure ne ko tsohon aure ne. Manzo Allah ya ce a tuna maka cewa su mata ga yadda suke. Yaghlibna al-karima wala yaghlibuhunna illa al-la'im. Su suna ɓata wa mutumin kirki, ba wanda zai zauna lumai da su in ba mutumin banza ba. Manzo Allah ya ce to ina son in zama mutumin kirki, ma'ana a rinka ɓata man ina haƙuri, na zaɓi haka da in ɓata a ɓata a zamanto har ana shayi na saboda kada in ɓata.
Gaskiya ne.
Maganan ta yi?
Ta fi mala.
Maganan ta fito, Malam Usman?
Na'am.
Na ce ta fito, ka fahimta?
A ko za ƙara.
Mace yadda Allah ya halicce ta, ita haka, haka Allah ya yan mazan.
Na'am.
Yanzu yanzu nan ta fitittike ta ce ba abin da ka taɓa yi man, ni in ban da kaddara me ya kawo ni gidanka?
Iyazu billahi.
Gashi nan kawai, in ban da wahala me nake yi?
Iyazu billahi.
Karamin aikin mace ne?
A'a.
Ba ƙaramin aikin ta ba ne. To haka Allah ya halicce su.
Sosai ma.
Annabi yake gaya ma dan kai hankali ka wa'azta, kada a yi maka ka ce to kaga irin ta ko. To haka take, in zaka haƙura, wanda ma ya fi ka haka aka yi masa.
Gaskiya ne.
Wanda ya fi ka ma haka ake masa. In za ka haƙura ka haƙura.
Gaskiya ne.
Ya galibnal karima wala ya galibuhunna illa la'im. Suna ɓata wa mutumin kirki, amma mutumin banza sai ya ɓata musu kuma a zauna lafiya.
Su mata.
Manzo Allah ya ce to ina son in zama mutumin kirki, a ɓata man in haƙura.
Allahu akbar.
Aha, to yanzu karatun ya shiga.
Ya shiga.
To mu wuce ga Malam Usman. To, sai banda wannan, manzo Allah ya ce a sanar da sabon aure ko tsohon aure cewa ga yadda mace take. In banda annabi ba fa wanda zai faɗi wannan abu.
Babu, babu.
Shi ya san shi, Allah ya sanar da shi. Ya ce ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbi ar-rajul al-hazim min ihdakunna.
Na'am.
Ban ga wata halitta wacce take da tauyayyen addini da hankali ba, kuma mai iya sance zare hankalin mutumin da yake da hankali gwarzo, sai su zare masa hankali ya zama yana abin da suke so.
Na'am. Mata.
Ya ce to ban gani ba irin ku. A nan tun da annabi ne yake faɗar yadda suke, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda asalin magana take, ya ce na je ran sallah ne, sai yana tare da Saidi Bilalu, yana ana wa'azi.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce Saidi Bilalu, ga ƙara sawa mata ka ce su ba da sadaka, ku ba da sadaka, saboda an kai ni wuta na gani ba wanda na ga ya fi yawa a wuta in ba mata ba. Suka ce annabi mun bani mun lalace, me muka yi? Ya ce takafurnal ashira, kuna butulci abin da aka yi maku. Idan mace duk yadda kake ƙoƙari, randa tambotsanta suka motsa su ce to me ka taba yi man?
Wayyazu billahi.
Ni wannan gida in ban da wahala me nake sha?
Wayyazu billahi.
Duk fa abin da kai kuma ko shekara nawa ne baka fi ƙarfin ta gaya maka haka ba. Ya ce saboda ku ba da sadaka, ku dinga ba da sadaka, ko Allah ya yayyafa wa wannan zunubin naku ruwan gafara, ku samu ku shiga aljanna. Amma dai a haka na ga ku ne kuka fi yawa a wuta.
Wayyazu billahi.
To sai manzo Allah ya hada da wannan hadisin, ya ce ai ni ban taɓa ganin masu tauyayyen addini irin ku ba, masu tauyayyen hankali irin ku ba, masu sanci hankalin mutumin da yake mai hankali irin ku ba. Suka ce to annabi, me ya tawayar addinin namu? Ya ce manzo Allah ya ce idan mace tana haila ko tana jinin biki za ta yi sallah? Suka ce a ba za ta yi. Ce to ai kaga an samu tawayar addini. Aka ce mutum ga ba zai yi sallah ba, yadda sallah take da muhimmanci, ko baka da lafiya an ce kai muddin kana da hankali ba a sauke maka sallah ba.
Gaskiya ne.
Amma aka ce mace ga ta da lafiyarta da komai ba za ta yi sallah ba saboda jinin haila ya zo mata ko jinin biki. Ba ta waya ba ce? Suka ce haka yake annabi. To me ya tawayar hankalinmu kuma? Ya ce tawayar hankalinku shine wanda yake kyautata maka bai kamata ka munana masa ba. To ita ko mace ba ƙaramin aikin ta ba ne, yanzu kana yin iyayenka, idan ta nemi wani abu ba ka yi ba, na da duk za ta rusa. To in aka yi maka haka, abin da fa annabi yake so mu fahimta, in aka yi maka haka kakkai fushi, kakka ɗauka kanka farau, an yi maka yadda aka yi wa wanda ya fi ka.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Haƙuri yayi, kai ma haƙuri zaka in kana son a ci gaba da zaman.
Na'am.
Aha, karatun ya shiga. To sai mu wuce na goma Usman.
Ala haƙuri a tsakanin ma'aurata shine nasara.
Eh. A eh, to ai shi ne, to ai abu ne an yi wa wanda ya gabace ka, Wanda ya fika girma an masa irinsa. Hakuri yayi, aka ji shiru, aka yi ta tafiya. To yau ya zo kanka, kai ma an maka. To in banda kai haƙuri, me za ka yi, Malam Usman?
Babu.
Sai kai haƙuri. Kuma waɗannan maganganun abin da ke amfanin su, Malam Usman, a sabon aure ya san cewa ga yadda mace take, wace ce ita. Daga manzon Allah shi yake faɗa. Da manzon Allah ya ce masu tawayan hankali, sai manzon Allah ya ƙara da cewa ai shaidar mace biyu tana matsayin shaidar namiji ɗaya. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ana magana ne akan sha'anin bashi, cewa to a kafa shaida. In za a yi bashi, al'adar da Bahaushe baya so. Yanzu in mutum ya zo wajenka, da Allah ne, wallahi ina cikin matsala ne, ina son a bani bashin kaza, ka ce, Oh, to Allah ya kyauta mala, Allah ya kyauta wani, Allah ya kyauta." Sai ka tusa kuɗin ka bashi, ka ce, "To da Allah ga takarda, saman hannu." Wallahi da bakin ciki zai sa hannun.
Ai shine ka'ida.
In ya tashi, a to ka'ida muke so, in ya tashi zai je ya gaya wasu, ya ce, "Kaga wani rashin mutunci, wani wai dai dan ya ban bashi wai sai na rubuta, sai na rubuta, sai na sa masa hannu saboda kada in gudu." Wannan ba daidai ba ne. Tunda Allah ya ce in aka yi magana ta bashi a rubuta, to a rubuta. Wannan duk magana da ka gani ta rasit da waye da waye, duk daga nan aka samo ta.
Gaskiya ne.
Duk daga nan aka samo ta, saboda abin ya yi reminding, ya dinga tunawa wanda suka yi mu'amala, ko da ba sa nan, ga evidence, ga shaida cewa wane ran kaza ga watan kaza ya ba wane bashin kuɗi kaza, ga sa hannun mai karɓa, ga sa hannun mai miƙawa. Ba magana ta an kashe magana ba.
Sosai ma.
Amma idan misalin to na zo muku gaisuwa, wane tsakanina da shi na ranta mai kuɗi kaza, in yara suka ce ba za su bayar ba, suna da hujja.
Eh, sosai, babu
A zo da shaida. Ya?
Haka ne.
Maganan ta fito?
Ta fito ma.
To Allah ya ce to idan a yi shaida, ku nemi maza biyu su sai shaida. In ba maza biyu, a samu mace ɗaya daga cikin waɗanda kuka yarda da natsuwarsu. A samu mace biyu ta zamanto ita ce matsayin namiji ɗaya. Allah ya ce kun san abin da yasa na yi haka? An tadilla ihdahuma, saboda idan ɗayar ta manta, an tudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗayar ta tana wa ɗaya.
Saboda raunin su.
Saboda raunin su. Ya yi kyau, Malam Usman. Malam Usman, kwalauka tana baja ba.
Akaramukallah, akaramukallah.
Abinda malamai na ijazul ilmi suka faɗa, suka ce sun haɗu da wato gogaggun likitoci professional akan sha'anin zakira kwalwa, sun gano namiji an yi masa wato memory guda biyu A cikin kwakwalwarsa Allah ya masa memory guda biyu.
na kwakwalwarsa.
Ɗaya yana karɓar duk abin da ake faɗa, yana ji, yana riƙewa, ta nan yake shiga. Ɗaya kuma abin da ake so a fito da shi, ta nan yake fitowa. Saboda haka namiji zai daɗe yana magana bai yi bankaura ba, bai yi shirme ba.
Haka ne.
Saboda wannan receiver ta bayarwa daban take, ta fitarwa daban take. To amma ita mace ɗaya aka yi mata.
Ya shiga ya fita.
Nan zai shiga, nan zai fita. Saboda haka ƙarshe mace in abu ya jagule, ba abin da za ta sai ta kama kuka.
Haka ne. Na'am.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Yanzu wanda aka tadantar da shi, ma'ana ɗabi'arsa da halin da Allah ya halicce shi a kai, fil hilyati, akan son kwalliya ne da ado. Wannan shine mace ya kwalliya ce da son ado, mace ta da da ta yanzu da wacce za ta zo nan gaba. Wa fil khisami, idan kuma ana aka ce bayani za a yi dalla dalla, ghairu mubin, ba za ta iya bayani dalla dalla ba, saboda memorin nata na karɓa da na fitarwa, bayarwa duk ɗaya ne. Saboda haka ƙarshen abin da mace za ta yi shine kuka, kamar yadda na faɗa ɗazun. Shine ƙarshen bayanin mace, kuka. To saboda memorin ne ya cushe, ga ana son wajen shiga nan za a fito, wani abu ya tokare, sai ta rasa abin da za ta ce, kuka. Allah ya ce to shi yasa aka ce a samu mace biyu, in ɗaya ta manta sai ɗaya ta tuna wa ɗaya. Maganar ta fito?
Ta fito ma.
To yayi kyau.
Na'am.
To sai mu je na gaba. A cikin wannan manzo Allah yake cewa takfurun al-ashir, wato ma'ana kuna butulci ne. To bayanin waɗannan ababe ne dai, cewa ya je wuta ya ga Yan wuta mata sun fi yawa, kuma suna da rangwamen addini, kuma suna da rangwamen hankali. Rangwamen hankali ya kasu kaso biyu a nan.
Na'am malam.
Kamar yadda bayanin nan da ijazar ilmi suka yi cewa mata ga yadda Allah ya halicci kwalwarsu, memory ɗaya ne. Na biyu, a tsarin hankali, Malam Usman, mutumin duk da yake kyautata maka bai kamata ka munana masa ba.
Gaskiya ne.
Aha, Allah ya kara wa Maulana Shehu Ibrahim yadda.
Amin.
Yana cewa la ujazil ma'ruf bin nisyan.
Ma'ana?
Ba na saka wa wanda ya kyautata man da mantuwa akan abin da ya man.
Me haka?
Wanda ya kyautata man ba zan saka masa da mantawa ba da abin da ya man.
Na'am.
To kaga idan ba a manta ba, kaga za a rama alheri da alheri kenan.
Eh, ba a manta alheri.
Aha, a'a.
Na'am.
Kaka canja ma magana, Malam Usman.
Na'am, akramakallah.
Shehu Ibrahim abin da yake cewa la ujazil ma'ruf bin nisyani, ba na saka wa wanda ya man alkhairi da mantuwa. Ma'ana idan mutum ya yi ma alkhairi ka manta, kamar ka saka masa da mantuwa kenan.
Na'am.
To Shehu Ibrahim baya haka. Ma'ana duk wanda ya maka alkhairi kada ka manta da ya yi maka alkhairi.
Haka ne.
Idan mutum ya maka alkhairi baka manta ba, ai alkhairi za ka yi mai in ka samu dama.
Sosai ma kuwa.
To wannan ita ce maganar.
Na'am.
Maganar ta fito?
Ta fito.
To in kana da wani karin maganar da za ka sa sai ka sa, amma ni dai maganar Shehu Ibrahim ta fito fili.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke ƙoƙarin al'ummar musulmi sun kasance akan tafarkin shirya, wanda da shi ne muke kasancewa a cikin wannan ɗaki namu na yaɗa labarai. Na makaram kalla.
To manzo Allah da yake maganar san wa'annan ababen dalilan so nake su fito fili mata su fahimta. Me yasa yan wuta mata suka fi yawa? Menene ma'anar rangwamen hankalinsu? Menene ma'anar rangwamen addininsu? Gare ya fito kiliya ne mata su san abin da annabi yake nufi.
Gaskiya ne.
Manzo Allah a cikin bayani wani hadisi yake cewa takfurna la'ana wa takfurna al'ashira. Ma'ana takfurna la'ana, kuna yawan tsinuwa, tsinuwa.
Na'am.
Dandanan sai mace ta yi zagi kan abu.
Sosai.
Saboda ma'ana idan ta kufula ba abin da zai iya control ɗin hankalinta, sai dai ta yi zagi.
Wai ya billahi.
Wata ma za ka ga cewa ba ma magana wai zagi ba, sai ta fasa wasu abubuwa kana za ta huce.
Ya salam.
To wannan yana daga Allah, manzo Allah yana gaya mana ne saboda mu san yadda mata suke. Idan aka ce da kai wannan motar da ka saya da gaba take ja, kaga in ka ce da baya kake son ta tafi, akwai rigima.
Ba karama ba.
Da baya take ja, in ka ce da gaba za ta ja, akwai rigima.
Sosai.
To amma idan aka gaya maka manual, ka karanta a manual ka ga yadda take, ba a hutar da kai ba?
Ka san yadda
To wannan fa sayyidul wujud ne yake gaya mana ga yadda matan suke. Kai da zaka zauna da su to ka sani, ka shirya kada a mamaye ka. Dan rashin mamayar ka shine baka san wannan abun ba. Sai ka ɗauka da kai da ita ai duk salon halittar ku ɗaya ne.
Wannan matsalar ita ce ake fama, mala.
To bara mu wuce, na san ka da tsokano magana.
To mala, ai ana cikin yanayin ne.
A nan Malam Usman, akwai wani abu ɗaya da ya kamata, bai kamata a in tarbi numfashinka ba, ya kamata a tunatar da mata. Takfurna la'ana, kuna yawan tsinuwa. Nikan ce da mata a cikin wazuzzuka, bai kamata mace al'adar da matanmu na Hausa suke yi ba, a daina ta idan ana yi.
Na'am.
Sai kaga idan mace ɗanta ya ɓata mata sai ta dinga cewa shege, ɗan banza.
Wai ya billahi. Eh wallahi.
To wannan ka san Malam Usman abin da nake cewa?
A'a, mana.
Nake cewa a fai a hankali mata, kada kilu ta jawo bau.
To.
Yaha, kilu ta jawo bau. Shikenan mai son yi wa mace lauya da sharri sai ce au, ashe wance waje ta fita ta samo wane ta zo ta shigo mana da shi a gida, ashe shege ne a gidan nan.
Na'am.
Aha, kaga kilu Ta jawo bau.
Ta ja ba. Wai ya billahi.
To saboda haka mata, duk abin da zaki wa ɗanki, dan kina jin haushin mijinki, zaki zagi ɗanki, amma na ki huce akan ɗanki, kake ce da shi shege.
Gaskiya ne.
Kake ce da shi ɗan banza. In kika yi wannan kamar kina tona wa kanki asiri ne.
Na'am.
Duk wata kalmar da zaki zaɓa ki zaɓa ki yi, amma banda cewa da shi shege, banda cewa da shi ɗan banza.
Gaskiya ne.
Dan a wajen Bahaushe shege shine marar uba.
Haka ne.
Dan banza ma shine wanda a rariya aka je aka tsinto shi.
Wai
To mata su kiyaye, a daina wasa da waɗannan kalmomin, ba daidai ba ne. Maganar ta fito?
Ta fito Malam.
To. Wa takfuruna al'ashir kuma na riga na faɗe shi ɗazun. Menene takfuruna al'ashir? Kuna yawan butulci.
Haka ne.
Ya kamata a ce da son samu ne, da mace za ta iya canjawa. Wanda yake maki abu shekara ko shekara yana yi, ran da bai yi ba, ki ɗauka cewa ajizanci ne.
Gaskiya ne.
Amma mace ba za ta ɗauki wannan ba, kawai fitattakewa za ta yi ta faɗa, ta ce me aka taɓa yi mata, zaman ƙaddara.
Wa iyazu
Ni in ban da kaddara me zai kawo ni wannan gidan? Ni zamana da kai me na karu da shi?
Ya salam, ya salam.
Waye waye? To duk wannan shine abin da annabi yake cewa, annabi yana gaya mana ne saboda in an yi maka kasancewa fa wajen yi ne aka yi, mai hali ne ya bayyana halinsa. Me za ka yi? Annabi ya ce haƙuri za ka yi.
Gaskiya ne.
Kai shiru ka haƙura, zai wuce. Maganar ta fito?
Haka ne.
To banda wannan, Malam Usman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya ce istausu bin nisa'i khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in fa inna a'waja ma fi dhil'i a'la fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waja. Manzo Allah ya ce ine maku wasici ku kula da mata, a rinka haƙuri zama da mata, a rinka kyautata wa mata, a rinka taimaka wa mata. Ita mace, ina gaya muku, in ji annabi, an halicce ta daga wato karkatacciyar awaza.
Sallallahu
An halicce ta ne daga awaza. Abin da ya fi karkata a cikin awaza ta ƙarshe ta sama. To kaga kenan awazar sama wacce take karkatacciya.
Haƙarƙari kenan.
Haƙarƙari shine awaza, haƙarƙari.
Na'am.
Haƙarƙari na sama da haƙarƙarin ƙarshen sama aka halicci mace.
Na'am.
To abin da ya fi karkata, lankwasa, Tankwaruwa ko ben tankwaruwa, shine haƙarƙari na sama.
Eh, tankwarwa.
Manzo Allah ya ce to da wannan fa aka halicci mace. Fa in zahabta tuqimu, in kace sai fa ya miƙe, Kasarta, to karya shi za ka yi.
To fa. Gaskiya ne.
Me ma'anar karya shi za ka yi? Sai dai ka saki mace amma ba za ta canja ba.
Na'am.
Sai dai ka sake ta amma ba za ta canja ba. Wa in taraktahu, in ka bar shi a lankwashe a wazar, lam tazal a waje, haka za ta zauna kuma haka za a yi mu'amala da ita a karkacen. Kaga manzon Allah a nan yayi mana nasiha.
Gaskiya ne.
Mu san mata Su wane ne ya kuma da Usman, su wane ne mata?
Su wane ne? Gaskiya.
Saboda mai mu samu saukin zama da su.
Gaskiya ne.
Kada a mamaye mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku maza, wala tansawul fadla bainakum, duk abin da za a yi, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, wala tansawul fadla bainakum.
Na'am.
An yi maganganu na abubuwan da suke faruwa. Allah ya ce ko ma me zai faru akan maganar sadaki ne an saki mace kafin a kusance ta.
Haka ne.
To amma wannan maganar malamai masu tafsiri suka ce ba a izna da wancan dalilin, da dukkan mu'amala za a yi izna.
Haka ne.
Duk abin da zai faru tsakaninka da mace, kai rangwame, yi haƙuri, ma'ana shine kai rangwame, yi haƙuri. Matsayin da ake son ka ɗauka na ƙawwamu, ka rinka ɗaukarsa. Kai daga nan ma in ka fahimci ƙawwamu na Malam Usman, za ka san aikin ba na gamawa ba ne lokaci ɗaya.
Gaskiya ne.
Yanzu direban da ke tafiya da mota daga nan zuwa Lagos, shafawa sau nawa zai shafa ta?
Ai sai iya adadin
Sai ya gan shi a Lagos kawai.
Kawai ba.
Sai ya gan shi a Lagos kawai, Malam Usman.
Gaskiya ne.
Yawwa. To tun da haka ne direba daga nan zuwa Lagos, shafa wadda zai wasu tayari, sai dai ya gan shi a Lagos, babu zancen kirgawa. To haka ake son wanda yake zaune da mace, i kaza, ban ce a bar kaza ba, na fa ce a yi kaza, na ce a daina yin kaza. To haka ba za ka rinka yi har sai ran da ba ka ko ba ta.
Yanda ake so kenan.
Ka kai zaton akwai ran da za ta buƙaci cewa ba sai ka yi wannan magana ba. Na ce a dinga yin kaza, na ce a bar kaza, ban ce a yi kaza ba. Shin to wannan fa shine shafawar.
Ba abu ba ne wanda zaka ɗauka da fushi ka rinka zazzare ido kana waye.
Na faɗa, na faɗa.
Yawwa, kamar Usman, na faɗa, na faɗa har ka kufula ko ita ma ta kufula.
Na'am.
Ka san aikin ba mai karewa ba ne. Ita dai ba za ta daina shauni ba sai ran da ba ta ko ba ka.
Subhanallah.
Kai kuma ba a so ka daina wannan a yi kaza ɗin a bar kaza ɗin sai ran da baka ko ba ta.
Ita shine kowan kenan.
Shine taqwim.
Na'am.
Shine qawamun masu yawan shafawa, saitawa. A ba qawamun masu ƙarfin karya kara ba.
To gaskiya ne wala. Gaskiya ka.
Yawwa Malam Usman. To karatun ya shiga ko?
Ya shiga wala.
To kaga wannan magana da maza Allah yake gaya mana yana koya mana yaya za mu zauna da su. Yace ku yi rangwame shi yafi. Shi yafi kusa ga jin tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum. Kar ku manta fa kai ke aure da ita ba ita ke aure da kai ba.
Kuma haka ne.
To waye ke sama? Kai ke aure da ita ba ita ke aure da kai ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah yake cewa kar ku manta da wannan, ku ne su. Ku ne aure da su ba su ne aure da ku ba.
Haka ne.
Aha. To kaga tunda kai ke da wannan darajar, kar ka manta da wannan darajar. Kuma kai ne aka ce matarka ko da multimiloniya ce, ci da ita wajibi ne a kanka.
Haka ne, gaskiya ne.
To a nan fa Malam Usman akwai wata magana.
To mala.
Gaskiya kamata mu yi wa yan uwanmu maza nasiha.
To.
Malam Usman, akwai wani abin da yake faruwa a yau. Idan mace tana da farcen susa, wai sai mijinta ya shafa toka a ido ya ce wai sai a raba wahalar gida. Ni na taɓa jin irin wannan abu?
Eh, ai yanzu ma abin da ake yi kenan.
Ya ai haramun ne Malam Usman, ba daidai ba ne. Ba daidai, ganin kyashi ne kawai. Shi fa inda bai da shi Malam Usman, sai a ce bai da shi ne.
A wai tana dan fita ta yi aiki.
To aikin ya hana ta aikin mana in zai iya. Cewa kai sai ta yi aikin?
Wai sun yi alkawari kafin a shigo.
A kan me suka yi alkawarin a dinga raba kuɗin?
A za dai ta ringa zuwa aiki.
A to shikenan ya yi kyau ta rinka zuwa aiki, dama ta za ta kare mutuncinta, za ta yi waye. Yan kuɗinta farcen susanta ya kamata a bari ta sosa da shi.
Na'am.
Amma ba za ka ce ba kawai saboda gani haka muke mu maza, ba mu da wannan kana'a, ba mu da wannan wadatar zuciya.
Yawanci.
Yawanci. Eh to lalle Malam Usman, lalle a jinjina maka.
A karam kallon, a karam kallon.
Za ka ga wallahi mata suna complain.
Haka ne malam.
Malam wallahi mai gidan nan yanzu ya ce wai abincin nan wai dole in za a siyo shinkafa wai sai na ba da wani abu. Wai kuɗin makarantar yaran nan ni zan biyan biya. Duk wannan bai kamata ba. Matarka ko multimiloniya ce wajibi ne ka ciyar da ita. ‘Ya'yanka ƙanana ko menene in dai ba su da kuɗi kai za ka ciyar da su ka ɗauki nauyinsu.
Ai raini ne ma zai zo in mutum.
Babu ranta, ka daina masu irin wannan, ina ruwansu don zance reni. Zuciyar mutum ta mutu ya ƙwallafa ido akan abun matarsa, ina wani zancen wani reni. Ai ba wannan magana ake wa Malam Usman. So ake a fito da haƙƙi na mace da kuma abin da Allah ya ce namiji ya ɗauka.
Nauyin shi ne.
Nauyin shi. Nauyin shi. Iyayenka idan suna da hali ba lalle sai ka ciyar da su ba. Amma matarka in multimiloniya ce dole dole sai ka ciyar da ita.
Na'am.
Saboda haka kuma kuɗin mace nata ne. Kuɗin namiji nasa ne. Kowa akwai abin da Allah ya ɗora masa, amma ba za a ce mace dan tana da farcen susa ba shikenan sai a ce to ai sai ki ɗauki kaza, ni in ɗauki kaza, ki taimaka ai kaza ai kaza. Suna kuka ba sa jin daɗin wannan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Kada ku rinka cin dukiya tsakaninku da ɓanna. Wannan ɓanna ce tunda akal amwalin nas bi ghairi tibi nafsihim. Cin dukiyar mutane ba ta daɗin ransu ba haramun ne.
Na'am.
Wannan ya kamata a faɗa a kan Malam Usman.
Gaskiya.
Mace in an ce ta za ta je ta yi aiki, ta je ta yi aiki, ta karɓo albashin sa, wani gashi mun karɓo albashi, to Allah ya sa masa albarka. Wance a rinka kula, a rinka tanadi, ki rinka ajiyewa, kada ki rinka baiwa mata masu batar da kuɗin su wajen shafe-shafen banza, masu batar da kuɗin su wajen ainihin wato canje-canjen kaya na ƙarya. Ki rinka ajiya, akwai ran da ajiyar nan za ta yi mana amfani.
Haka ne.
Kaga wannan sai ta ji daɗi, mijina yana ƙaunata, mijina yana so na da alkhairi. Randa buƙata mai nauyi ta zo, wallahi wannan gutsuru man da kake sai a zo a yi ma ninkinsa.
Na'am.
To bikin ya ta tashi ko bikin ɗa ya tashi, tana da akawun ɗinta yayi nauyi. Dun tsowa za ta mai yawa ta ce to Alhaji ga wannan, malam ga wannan a ƙara wajen hidima.
Bai fi wancan ka zubar da mutuncinka ba?
Sosai ma.
Kawai ta karɓi albashi, to ai shikenan wance, ai sai dai kuɗin yaran makarantar nan dama kaza ne, to ki ba da kaza, ni zan ba da kaza.
Na'am.
Wannan, Malam Usman, ya kamata mu gyara wannan.
To amma malam, in ta kyautata ita ta yi dan kanta.
To ai inda ita da kanta ne ba za su dinga kawo ƙara ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Inda ai idan shi dan adam, na taɓa faɗa ai, na ce idan mace ana zaune zaman mutunci da ita da mijinta, dukiyarta ba komai bace. Ban taɓa faɗar haka ba?
Sosai, an faɗa a cikin shirin nan.
Ka gani? Amma wannan ana ganin ƙyashinmu ne na maza, shi yasa muke ganin in tana da kuɗin shi kenan ita wallahi sai an iba, sai an yi raba daidai. Allah yake cewa wala tansawul fadl bainakum, kada ku manta da ku ne sama da su.
Na'am.
Ku aka ba jagorancin gidan, ba su aka ba jagorancin gidan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, duk da yake da na faɗi wannan ayar, nake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne masu saitawa akan mata. Me yasa? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifikon da Allah yayi na tsakaninsu. Na farko, kai ke aure, ba ita ke aure ba. Na biyu, hankalinka ya fi hankalinta cika. Na uku, addininka ya fi addinin ta cika.
Haka ne.
Na biyar, tana wajenka kamar yadda baiwa take hannunka. Eh, ba mun yi wannan karatun ba?
Haka ne, a baya ba.
Cewa ta iyayenta, an ɗauko ta daga wajen iyayenta can can, an zo an ci ga ta a hannunka, sai abin da ka sa, sai abin da ka hana ta.
Ci, sha. Gaskiya ne.
Cin ta da shanta, komai nata yana hannunka. Ai haka bai wace.
Sosai ma.
Amma ba wai an sance mata mutunci ba ko a tana da lada akan abin da ta yi, kana da lada akan abin da kai.
Sosai.
Ba baiwa ka bace, ba yar aikin ka bace, aure ne ya haɗa ku.
Haka ne.
Abin da kai mata da lada, abin da ta yi maka da lada, Allah zai biya.
Gaskiya ne.
Maganan ta fito?
Ta fito malam.
To, bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Kaji na ɗaya kenan abin da ya sa namiji yake da wannan damar ta saitawa, ta direction.
Namiji.
Direction, ka ce ayi kaza, a bar kaza, ayi kaza, a bar kaza.
Na'am.
Maganan ta fito?
Ta fito malam.
Wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da su maza suka ciyar daga dukiyarsu. Namiji yanzu na gama faɗa cewa ko matarsa multimiloniya ce, balantana yar multimiloniya. Maganan ta fito?
Ta fito dama.
Kai za ka ciyar da ita. Don uban yarinya multimiloniya ne, ba za ka ce shi daga gidansu za a dinga kawo mata abinci ba.
Babu wannan magana.
Ba za ka ce da gidansu za a dinga kawo mata sutura ba.
Ina.
Maganan ta fito?
Ta fito malam.
To saboda haka kaga abin da kai Allah ya gode kuma yana respect ɗinka, yana darata ka saboda abin da kai da kake yi.
Gaskiya ne.
To Allah Tabaraka wa ta'ala me yake cewa?
Na'am.
Fasalihatu, ga abin da ake wa mata: ci da sha da sutura da gurin zama, gwargwadon ikon miji. Maganin ta fito?
Na'am.
Lalle ilalla ne Allah ne ya dora masa. Kuma farko an ce a bata farcen susa, kar ta je gidan miji ba ta da farcen susa.
Na'am.
Jikinta yana kaikai, ta ce ta nemo farcen wani ya sosa mata.
Na'am.
Shi yasa aka ce sadaki.
Na'am.
A ba mace sadakinta a hannunta, ko kuma a sa mata a kasuwanci, ko a sai mata wasu dabbobi ta rinka jin ita ma dai ta mallaka, tana da wani abu nata na kanta. In matsuwa ta matse ta, sai ta matsi abinta.
Gaskiya ne.
Aha. Ai magana ta fito.
Ta fito malam.
Ta fi a ce ta je gidan yayanta, yaya wallahi wani abun nan ne ta so, to shine nake son 5,000 da Allah, ko za a taimaka man ko akwai, ko kuma ta je gidan babanta ko babarta. Wannan ba kaskanci ba ne?
Ba ƙarami ba.
Amma idan misalin ta san kuɗinta na sadaki yana wajen yayanta, yaya da Allah kuɗin nan nake son 5,000 zan yi wani abu da su, ko faɗa ma ta yi, ba sai dai a so a bata ba.
Sosai ma, haƙƙinta ne.
To hikimar musulunci kenan. Hikimar musulunci kenan, Malam Usman.
Can haƙƙinta ne, can kuma nema za ta yi.
Nema za ta yi idan ba ta da farcen susa. Allah ya ce to mace ta kiyaye wannan.
Na'am.
Maganar ta fito?
Tana fitowa malam.
Fasalihatu, matan kirki, in aka yi masa kirki, bai kamata su manta kirki ba.
To.
Aha, fasalihatu, matan kirki, in aka yi masu kirki bai kamata su manta kirki ba. Kuma su matan kirki qanitatun, masu kamewa ne, wadatar zuci, masu biyayya ne 100%.
Gaskiya ne.
Mace in ba mijinta ba, ba ta san wani ba.
Haka ne.
Abinda Maulana Shehu Ibrahim wata rana yana wa'azi yake cewa mace ba za ta zauna da mijinta ba sai an samu alaƙa irin ta sama da ƙasa. Ƙasa in ba daga sama ba akwai inda take zaton ruwa?
Babu.
Sama in ta zubar da ruwanta ina za su sauka?
Ƙasa.
To sai an samu wannan alaƙar. Amma in ba wannan ba to akwai matsala.
Gaskiya
Idan har mace ta zamanto ta rena arzikin mijinta, to akwai rashin zaman lafiya.
Sosai ma kuwa.
Idan mace hankalinta yana kan arzikin ubanta, to akwai matsalar zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ya kamata mace ko ubanta multimiloniya ne ta ɗauke kai daga kuɗin ubanta, ta tsaya akan wadatar mijinta.
Gaskiya ne.
Inda rabo shi ma wata rana sai ya zama.
Wannan haka yake.
In kuma babu rabo to gwargwadon arzikinta kenan. Amma ɗaukar hankali ka kai akan abun wani, to wannan shine babban sinadari na rashin zaman lafiya tsakanin miji da mace.
Gaskiya ne.
Maganar ta fito?
Ta fito mana.
Ƙanitatun masu biyayya ne.
Na'am.
Hafizatun masu kiyayewa ne lil ghaibi in ba a nan.
Gaskiya ne.
Ma'ana idan mace mijinta baya nan, ko ɓera bai isa ya taɓa masa abu ba.
Za ta tsare mai.
Za ta tsare masa. Babu abin da zai kusance ta, ita mutuncinsa za ta kare masa.
Na'am.
Ba za ta yadda ko ta halin kaka wani ya taɓa mutuncinta ba. Za ta kiyaye abin da Allah ya ba ta ajiya, za ta kiyaye shi. Allah ya ba ta ajiyar kanta, ta kiyaye wa mijinta kanta. Allah ya ba ta ajiyar abin gidan mijinta, kar ta bari wani ya taɓa. To wannan idan yana daga cikin abin da Allah yake gaya wa mata su kula da shi.
Haka ne.
To a nan Malam Usman, kafin waje ya ƙure mana, ina so in gaya wa shi ango.
Na'am. Sabo ko tsoho?
Cewa Ha?
Sabo ko tsoho?
Duk wanda ya ɗauka, amma Malam Usman zai ara sai bismillah.
A'a, karon kalla ina karon kalla.
Ka gane ko?
Na karon kalla.
Wato abin da nake so shi ango ya ɗauka.
Na'am.
Duk wannan hidima da aka yi, IV da aka yi, ma'ana kati Na gayyata da aka yi, taron jama'a da aka yi a gida ne ko a masallaci, sanarwa da aka yi a gidan rediyo, walima da aka yi, waye da aka yi, duk wannan dangi maza da mata an sha hidima wajen mako ɗaya ko sama da mako ɗaya.
Na gayyata. Gaskiya ne.
Duk wannan saboda kai ne aka yi, kuma saboda a ɗaga mutuncinka aka yi.
Na'am.
Saboda a hutar da kai aka yi, saboda a shigo da kai cikin jama'a ka zama wani muhimmin mutum a cikin jama'a. Shi yasa duk waɗannan mutanen suka haɗu ake wannan kataniyar. Yan uwa, ɓangaren uwa da ɓangaren uba, masoyan uba da yan uwan uba, yan uwan uba, yan uwan uwa, masoyan uwa, duk a haɗu a yi ta wannan hidima.
Duk su zo.
To dukkansu sunansu masoyanka kai da kai aure.
Gaskiya ne.
Saboda haka a nan wai ta naku ta 'yan boko, to be very careful.
A mutum
Sai ka bi a hankali.
Mutum ya zama mai kula.
Duk wani abin da zai sa a ce auren nan ya rabu, sai ka bi a hankali ka kauce masa.
Gaskiya ne.
Ka san me yasa? Wannan duk gayyar da aka taru, idan kai ƙoƙari abin nan ya lalace, to dukkansu sun rikide sun zama makiyanka.
Kuma haka ne wallahi malam.
To Malam Usman.
Wannan ai baya bukatan makarin.
Ayo, amma dai gara a faɗa ango ya ji.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, ango ya ji ya san cewa meye a gabansa. Maganar kai saku-saku harkan nan ta kai ga harkan lalacewa, to kai za ka koma ruwa. Domin duk waɗannan waɗanda suka nuna soyayya, in ka wuce a rinka, a ai mijin wance ce, ce ai surikin wane, to Allah akbar, to Allah ya taimaka, Allah ya zauna da ku lafiya.
Gaskiya ne.
Ai ɗanmu ne, ai surikin mu ne.
Allah alfahari da
To idan abin ka bari ya lalace daga wajenka kuma zai lalace. To idan ya lalace A hannun, yawwa, a sitiyari a hannun miji yake.
Gaskiya ne. Tunda stiyarin a hannun shi yake.
To idan ka bari kai miji ya lalace, to duk waɗannan da kake gani sunan sun juye makiyanka, kuma baka da mutunci a wajensu.
Sun koma.
Za ka gane shi ne ya sako mana ya.
Wallahi haka ne malam.
Kanwa, wallahi shi ya saka man kanwa mara mutunci, ashe mu ba mu sani ba, kaza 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 kaza.
Billahi.
To Malam Usman, waɗannan zantuttukan suna da muhimmanci ango ya ji su ya riƙe su.
Sosai.
Saboda me? Saboda kai tun da kai ne aka kyauta zato da kai aka yi wannan, bai kamata ka bari cikin sauƙi abin nan a ce an yi hannun riga ba.
Gaskiya haka.
Kullum nukan ce, Malam Usman, saki, maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Allah ya halitta Baya son sa yake fushi da shi shine saki.
Na'am.
Kullum musulunci abin da yake duba, ka san misalin saki a musulunci?
Mm, akaram.
Kamar safiya taya ne ga matafi. Dan Allah akwai matafin da zai so a ce fanco ya kama shi dan yana da safiya taya?
A ina.
Akwai?
Ai ba ma kwanci hankali.
So kake har ka gama tafiya da motarka ba za ka yi fanco ba.
Gaskiya ne.
Aha, to haka ake so aure in aka yi babu maganar saki. Domin abin da ya sa Malam Usman, shi musulunci da abin da ya yi to yana da hikima.
Gaskiya.
Idan ta kama a yi sakin babu sakin, to kuma rasa sanin inda za a yi za a yi.
Gaskiya ne.
To amma a ɗauke shi cewa ba wani abin alfahari ba ne, a'a, kamar safiya taya ce. Idan mutum yana tafiya da mota, idan babu ita matsala ne. Idan fanco ya samu ko da ita ko babu, to an samu matsala, abu mara daɗi.
Sosai.
To wannan ni nake ganin Malam Usman shine abin da ya kamata ango ya sani. Amma bara in ƙara abu ɗaya kafin waje ya ƙure. Ita mace, Malam Usman, aba ce da take son yabo.
Yabo.
Kana ganin kamar wasa, Malam Usman, mace tana son ka yaba mata.
A ziga ta.
A yaba mata. I don't know, zigawa wannan wata kalma ce, ka san na koyi Hausa, na gaya maka ina da malami a literature.
Na gane.
Yau wato zuba ba kowace Hausa ka zan karɓa Ka gane ko?
A adabi. To, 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 wala.
Ai tana son a yaba mata.
Haka ne.
Ma'ana yanzu namiji, dan Allah, Bahaushe nawa ne matarsa za ta kawo masa tuwo ya ce kai dan ɗarani wacce ke kika yi tuwon nan kuwa? Daɗi za ta ji. Ta ce a haba mai gida.
To haka
Eh.
Eh, gaskiya.
Ko cewa ta kai mai gida bara a tare ka kakka zube. Wallahi wannan cikin jin daɗi za ta yi.
Sosai ma kuwa.
Ko kuma ta yi ado ce kai a'a wance ashe haka kike da kyau. Ashe dai da sauranki har yanzu. Kin ga yadda kika yi ba magana.
Gaskiya ne.
To namiji ne nawa ne Bahaushe yake yi?
Kai kaɗan ne.
Ka gani kaɗan ne.
Kaɗan ne ma.
Ha? Kaɗan ne, sai dai a yi ta tafiya kawai tafiya cikin duhu.
Wallahi malam.
To mace ba ta son wannan, Malam Usman.
To.
Bara ka ji wani abin ban dariya, wata rana sai dai Ali.
To. Karamallahu wajahu.
Karamallahu wajahu. Sai ya zo ya samu sai da Fadima tana asawaki. To sunan iccen arak.
Na'am.
Da ya zo ka san abin da ya ce, kai arak, a bakin masoyiyata na ganka, ba ka jin tsoron mu gartaye da kai? Ta ce me za ta yi in ba dariya ba?
Kishi.
Ba maganar kishi ba.
A wai da arak ɗin yake.
Eh, to ai wannan kamar ya yaba mata ne, ma'ana yana kishinta.
Sosai ma kuwa.
Arak yanzu kai ne a bakin masoyiyata ba ka tsoron mu gartaya?
Na'am.
Sai ta dinga dariya. Ta ji daɗi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ko Malam Usman, su Laraba abin da suke ci a al'adar su, idan mace duk yadda aka yi balahira aka bata, in ka je ka siyo fulawa ka zo ka kawo mata, to ka yi saranda, ta haƙura.
Shikenan.
Shikenan.
Duk faɗan nan.
Duk faɗan nan wallahi ta haƙura, ta sai ta ɗauka cewa eh ka gane kuskuren ka kuma ashe kana son ta. To wayan na Malam Usman abin da ake magana.
Wai reni ne ba malam ba sa so.
Ha?
Wai reni ne ba sa so.
A'a, ba reni ne ba ta so ba.
A wai su mazan shi za wai.
A'a, ni muna fa kan mata, muna ba namiji shawara ne, kakka canja min abin.
Eh, wai shi namijin wai shi in ya so fula ya kawo gani yake ai kaman shi an raina.
Mara dabara ba?
Na'am.
Ai durƙusawa da ba zai hana ka tashi da tsawon ka ba.
A babu gaskiya.
Ai wannan hikimomin ana faɗar su ne saboda mutum ya sanya zai hudowa mai ɗakin tasa.
Gaskiya ka.
Kullum a ce sannan kuma Malam Usman ya kamata a ce ko da yake wannan ɓangare biyu ne, ita mace za ta iya ibar rabanta, namiji ma zai iya ibar rabansa.
Na'am.
Akwai al'adar da muke da ita a nan. Mu maza, sabon aure da abu ya faru sai je kai ƙara.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko kuma ita ta yi wani abu da Bahaushe yake cewa yaji. To wannan a tsarin musulunci ba daidai ba ne. Abin da ke maganin waɗannan ababen guda biyu, kai idan abu ya faru, matarka ta ɓata maka, zauna da ita, wance eh kin ga abu kaza da ke min wallahi ban ji daɗi ba, dan Allah ki daina min irin wannan abu, me yasa za ki yi kaza, me yasa za ki yi kaza? To a nan wata macen in dai ka yi lafazi mai kyau za ta gane, sai da shi to wani Allah baka hakurin Allah da ba zan koma ba. Kaga wacce ta yi wannan shikenan magana ta wuce daga nan a tarbi gaba. Amma kada ka ce ta yi maka abu ka haɗe, ta yi maka abu ka haɗe, ta yi maka abu ka haɗe, ran nan ba inda za ka zame sai wajen iyayenta.
To.
Ka rinka lissafa musu ta yi man kaza, ta yi man kaza, ta yi man kaza, kila ita ma ta yi ta manta.
Dama mace haka take.
To amma ka saba da cewa in ta yi ma a zauna a yi zube ban ƙwarya, wancan abin da kika yi man ban ji daɗi ba, dan Allah ka ki sake man wannan, saboda kin ga ba na son rigima da ke.
Ya zaki min haka? Ai kin ga ba daidai ba ne. Ka bi hanyoyin da za ta gane cewa wannan ba daidai ba ne.
Haka ne.
Haka nan kai ma in kai mata abin da ba daidai ba, wane eh, to abin nan fa da kai min ba daidai, ban ji daɗi ba, ba a haka. To wance Allah baki haƙuri. Bahaushe nawa ne zai iya ba matarsa haƙuri? Na yi kuskure wance, ba zan, in Allah da ba zan ƙara yi maki ba. To wannan shi ya kamata ango da amarya su saba, su yi ƙoƙari su rinka warware matsalolinsu tsakaninsu. Domin kai idan ka tashi ka je ka kai ƙara gidansu, baka san matsalar da ke gidan nasu ba, ka je ka ƙara musu matsala kan matsala.
Wallahi haka ne malam.
Ko kuma ita ke idan kika tashi kika tafi gidanku, ai ba kan hanya aka tsinto ni ba, ai dai da iyayena waye, kika tashi kika tafi gidan naku, kin san yadda uwarki take zaune da ubanki?
Gaskiya ne.
Kika sani ko haƙuri take abin da kika kasa yi?
Sosai.
Ki je ki kai musu matsala. Saboda haka amarya da ango su tsaya su rinka fahimtar junansu, suna tantaunawa tsakaninsu, kada su yadda wani ya ji meye tsakaninsu.
Gaskiya.
Saboda akwai wanda ba sa son auren nan fa.
Gaskiya ne.
Idan magana nan ta fito, to an samu inda za a shigo a yi ɓannar da su ba su yi ta ba tsakaninsu.
Shaiɗanun mutane.
Ai ke baki san wannan ba, ai mutumin banza ne.
Wayyazu billahi.
Ai kaza kaza ake. Daga nan sai a cusa mata abin da da ba ta da shi a zuciyarta, ko kuma kai a cusa mata shi, "Eh, wani ba dan dai kawai dai Allah ya kaddara ayi ba, wayannan gidan gida ne, mutanen masu kaza masu kaza."
Wayyazu billahi.
A gani sai a kimsa Sai a ina ina.
Me kun ya sasanta. Wayyazu billahi.
Saboda haka ya kamata a ce kullum ango da amarya su rinka haɗa kai, Su rinƙe sirrinsu, barakallahu fi, su riƙe sirrinsu, suna tantaunawa tsakaninsu.
su riƙe sirrinsu.
Mai laifi ya yadda ya karɓi laifinsa.
Shikenan.
Tafiya ce ta yau da kullum.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah yake cewa wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Ku yi rangwame, ke ce ke ma ki rangwame a ci gaba da zama, kai ne rangwame a ci gaba da zama.
Na'am.
Maganar ta fito?
Ta fito malam.
To saboda haka To lokacin gashi ya kawo.
Malam, lokaci yayi fa.
To da na zan dawo ɓangaren ita amarya in gaya mata ya namiji yake. To abu ɗaya za a faɗa ko ba zai shiga ba?
Ai malam. Eh, to a ɗayan zai iya shiga malam.
To shikenan, ina so in sanar da amarya cewa maza, mu maza muna da kishi. Kada ki yadda ki sakawa wani fuska a gaban mijinki, zai munana miki zato.
Haka ne.
Kada ki yadda ki yabi wani namiji a gaban mijinki, zai munana miki zato. Shi ya fi kowa kyau, shi ya fi kowa kirki, ba ruwanki da wani a duniyar nan in ba mijinki ba.
Gaskiya ne.
Amma idan kika buɗe wannan ƙofar, kin buɗe wa kanki ƙofar da ba wanda zai iya toshe maki ita sai rabuwa. Wannan shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala bai taɓa nuna cewa mace ɗaya ta aure namiji biyu ba, saboda ya san abin ba zai yiwu ba. Ana cewa mata suna da kishi, amma maza sun fi su kishi.
Na yadda malam.
Saboda haka idan baki hankali ba, kika yabi wani namiji a gaban mijinki, to it is mean hankalinki yana kansa. Ko kika ce wani mutum yana da kyau a gaban mijinki, kina nufin cewa mijinki baya kanki, baya tunaninki. To wannan babbar ƙofa ce ta saɓani a tsakaninku wacce ba abin da zai toshe ta sai rabuwa.
Wayyazu billahi.
To Malam Usman, da wannan ne nake ganin ya kamata in tsaya a nan tun da ka ce lokacin yayi.
Na'am.
Sai idan Allah ya kai mu wani mako, da fatan Allah Ubangiji ya amfanar da mu da waɗannan zantuttuka.
Gaskiya ne. Amin.
Allah ya kawo jituwa da zaman lafiya a cikin gidajenmu, wanda a gaskiya wasu gidajen da gangan shedan yake hura wuta, gidajen suke zafi, suke zama kamar wutar jahannama.
Amin.
Allah Ubangiji ya shirya mana 'ya'yan mai kintsa mana 'ya'yan mai biye da su tabarki madaidaici, sawun 'ya'yan na tsatso ko kuma 'ya'ya ne na amana.
Amin.
Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, wanda suke jagoranci a ƙasar nan Allah Ubangiji ya nuna musu abu mai kyau ba su ikon aikata shi, ya nuna musu abu mara kyau ba su ikon kauce masa. Da wannan nake ce Allah ya ba mu damala mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, ga malam ya kwararo, lokacin kuma ya riga ya zo, sai dai wani satin idan Allah ya kai mu. A madadin shi kansa wato babban malamin namu, wato shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam. A madadin malam kuma da sashen addinin Musulunci na wannan gida, musamman ma waɗanda suka sada ni da ku, Safiyanu Haruna Kutama da kuma injiniya Kamil Muhammad Jamil, ne Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.